Wannan ƙaryar da ake yi ta Kwankwasiyya ce, ka yadda ka bi, wallahi sai ka gane ƙarya ce, yaudara ce, munafunci ce. Na can daga yau wanda ya yarda ni jagoransa ne a jihar Kano, to ya cire jar hula.
Wallahi mun cire. Wallahi mun cire.
Ya cire jan mayafi. Mata, a cire jan mayafi. Mun daina.
Mun daina wallahi.
Ba za mu sake yi ba. Ƙarya ce, yaudara ce. Ina da saƙo, saƙona na ƙarshe ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, mutumin kirki, mutumin kirki, masoyi wanda ake nema a mai da shi sha-sha-sha. Muna gaya masa, ni Aliyu Sani Madakin Gini yau ina gaya masa, Abba, tsaya da na taimaka wa jama'a wanda suka wahala a cikin wannan mutane. Kowa ya sani ana cikin wani hali. Za mu zo da tsari na mutanenmu 'yan siyasa wayanda suka wahala a cikin wannan tsari. Za mu zo da tsari na mata wanda suka yi wahala a cikin wannan tsari. Za mu zo da tsari na mata, da Allah ku saurara, na mata wayanda ba ma 'yan siyasa ba ne, amma suke zuwa suke wahala akan wannan tsarin namu. Za mu yi tsari a kowace mazaɓa, za mu fito da marayu.
Gaskiya ne, aikin ka ne wannan, ka saba.
Za mu yi tsari nasu daban. A wannan abu da muka zo da shi, za mu yi tsari kowace mazaɓa za a ware malamai a wannan mazaɓar, su ma za mu yi tagomashinsu daban. Mun zo da abubuwa wanda za mu yi sun fi guda 10. Yau da Allah ya sa na shigo, ba zan bar gari ba sai an yi sati ɗaya da kwana wasu. Wannan zama za mu zauna da mutane daban-daban, da shahi daban-daban, kowanne a tsara abin da ya dace, kowa ya samu rabonsa abin da Allah ya yi masa. Mu zama da Allah, mu zama masu haƙuri da juna. Wane zai iya samun kaza, wane ya samu kaza, amma kowa zai samu. Dan Allah, dan Annabi, Rabo ya zo, wani ya samu ₦10, kai ka samu ₦5, ka ji baka ji daɗi ba.
Raba rabo aikin Allah.
Babu yanda za a yi rabo ya zama kai ɗaya ga baki ɗaya. Dole na wani zai fi wani. Amma fa ina tabbatar muku, duk wanda yake a cikin wannan layi, Allah da zai tambaya. Abu na gaba bayan wannan mai muhimmanci shine daga yau, daga yau a shaida.
Yauwa.
Ni Sani Madaki.
Aliyu Sani Madaki. Gaskiya ne wannan.
Na daina harkar Kwankwasiyya.
Mun daina wallahi. Mu ma mun daina. Mu ma mun daina. Mun daina.
A shaida, ni Aliyu Sani Madakin Gini, daga yau na daina harkar Kwankwasiyya.
Mun daina.
Wannan harka, ga su sharu can, in bauta ake mun bauta.
Gaskiya ne.
Amma an ce Saurara da Allah.
Ka rasa rayuka.
Saurara, a saurara.
Ayi haƙuri.
A saurara. An ce ba mu da amfani. An ce ba mu da mutane.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri, yallaɓai.
An ce mu tsallaka titi.
Ayi haƙuri. Wallahi mun duba.
Mun hau sama.
Mun tsallaka, mun duba. Allah saka da alkhairi.
Ba ma shakka kowa.
Sani ba ya sani, babu wanda ni ba zan iya tararsa gaba da dukkan saurara, dukkan Kwankwasiya daga sama har ƙasa. Kuma na faɗa, zan ƙara faɗi, Kwankwasiya ƙarya ce, Kwankwasiya yaudara ce, Kwankwasiya cin amana. Wallahi duk wanda bai san wannan ba zai sani. Gaskiya ne. In dai wannan ƙaryar da ake yi ta Kwankwasiya ce ka yadda ka bi, wallahi sai ka gane ƙarya ce, yaudara ce, munafunci ce. Na can daga yau duk wanda ya yarda ni jagoransa ne a wanda ya yarda
Kura muna tare da kai.
jagoransa ne.
Sai abin da ka ce.
A saurara, duk wanda ya yarda ni jagoransa ne a jihar Kano, to ya cire jar hula.
Wallahi mun cire. Wallahi mun cire.
Ya cire jan mayafi. Mata, a cire jan mayafi. Mun daina.
Mun daina wallahi.
Ba za mu sake yi ba. Ƙarya ce, yaudara ce. Ina da saƙo, saƙona na ƙarshe ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, mutumin kirki, mutumin kirki, masoyi wanda ake nema a mai da shi sha-sha-sha. Muna gaya masa, ni Aliyu Sani Madakin Gini, yau ina gaya masa, Abba, tsaya da Abba,
Tsaya da kafanka, Abba. Tsaya da kafanka.
Kuma ku saurara, ina gaya wa mai girma, ina gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano, wallahi in bai tsaya da kafarsa ba, za a yi masa sharar da wallahi ba zai san ramin da zai samu. Ba zan ƙara bayani akan abin da na sani irin shirin da ake wa mai girma gwamnan jihar Kano. Wai duk wannan abin da yake ana ganin ba shi da biyayya bai wa madugu biyayya ba. Wani madugu na ƙarya. Mu a wannan harka da Allah muka dogara. Mu a wannan harka da Allah muke takama. Ba ma takama da kowa, ba ma ganin komai sai Allah. Duk wanda yake cewa wai shi yake da wata dama, duk wanda ya samu wani abu shi ya bashi, a gaya masa ni na ce ƙarya
Ƙarya yake yi.
Babu mahaluki da yake ba da mulki ko dama sai Allah. Ƙarya ne in ka yadda wani shashasha ya zare ma ido. Wai ɗan binni, ɗan binni kamar ni. Yanzu kaya wani kala na sa? Eh, green. To fa wayan na wancan layin. Wai sai a ce in na sa wannan in ɗauko jar dara. Ina ɗan binni. Banda, ku saurara da Allah. Banda daman duk wanda ya san ni, wallahi tallahi ban taɓa yin ado da jar hula ba. Abin da nake sanda ake jar hula, yau in na ga dama in sa, goben aje in ɗauko wadda nake. Lokaci ɗaya na koma sa jar hula kullum. Da aka fito ana faɗa da wasu, to dan abin rigimar faɗa sai na ɗauko na saka. Saboda ni ba na munafunci. Wallahi, sanda aka yi rigima da wancan ɓarin da wannan ɓarin, billahi lazi a majalisar tarayya sai da kowa ya watse a layin sai ni na je na dinga bin mutane ɗaya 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 ina kawo su. Amma da ni da ku, so nawa aka nemi a kashe mu dan Kwankwasiya? Nawa?
Da yake tafiya ce ta ƙarya.